Ga kanin labarin da muke tafa da su. Shugaban Amurka Joe Biden ya janye daga takarar shugabancin ƙasar tare da ɗaga hannun mataimakiyarsa. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta ce babu wani dalili da zai sanya a hana 'yan ƙasar gudanar da zanga-zangar adawa da tsare-tsaren gwamnati. Shugaban Uganda ya gargaɗi masu shirin fita zanga-zangar adawa da ƙaruwar cin hanci a ƙasar. Tuma da yanzu kuma ga cikakkun labarin bi da bi. Shugaban Amurka Joe Biden ya janye daga takarar neman wa'adi na biyu da ake sa ran ya fafata da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a watan Nuwamba mai zuwa, inda ya bayyana goyon bayansa ga mataimakiyarsa Kamala Harris domin ta maye gurbinsa. Nasiru Sani na da cikakken rahoto a kai.
Biden ya ce ya ɗauki wannan mataki ne saboda ganin jam'iyyarsa ta Democrat ta samu nasara da kuma girmama ƙasarsu ta Amurka. Shugaban ya jinjina wa Amurkawa saboda damar da suka bashi jagorance su, a yayin da ya ƙara da cewa a daidai lokacin da yake fatar sake neman zaɓe, lokaci yayi da zai haƙura da takarar domin mayar da hankali a kan mulki. A saƙon da ya aike ta kafar X, Biden ya bayyana cikakken goyon bayansa ga Kamala Harris wajen ganin ta karɓi ragamar takarar zaɓen mai zuwa. Wannan sauyi da aka samu a Amurka ya biyo bayan matsin lambar da aka daɗe ana yi wa shugaban sakamakon tsufa da kuma rashin cikakkiyar lafiyar da zai ci gaba da jagorantar ƙasar. Daga cikin waɗanda suka nemi Biden ya fice daga takarar akwai tsaffin shugabannin ƙasar daga jam'iyyarsa irin su Bill Clinton da Barack Obama, tare da manyan 'yan majalisu irin su Chuck Schumer da tsohuwar shugabar majalisar wakilai Nancy Pelosi. Ko a ranar Juma'a sanda wasu 'yan majalisar wakilai sama da 30 daga jam'iyyarsa suka rubuta masa wasiƙa a bayyane domin ganin ya jingine takarar saboda kimar jam'iyyar da kuma ba ta damar samun nasara.
To har yanzu a Amurkan, shugaban ƙasar Joe Biden ya bayyana goyon bayansa ganin mataimakiyarsa Kamala Harris ta karɓi tikitin jam'iyyar Democrats domin fafatawa da tsohon shugaban kasa Donald Trump a zaɓen watan Nuwamba. Shi ko menene tarihin Kamala Harris? Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto kan cikakken tarihin nata.
An haifi Kamala Harris a 20 ga watan Oktoban 1964 a Oakland da ke jihar California a ƙasar Amurka. Kuma asalinta na da alaƙa ne da ƙasar India domin mahaifiyarta Shyamala Gopalan 'yar ƙabilar Tamil ce da ke India, kuma ƙwararriya ce kan ilimin kimiyya da cutar kansa. Shi kuma mahaifin Kamala mai suna Donald J. Harris ya je Amurka ne a shekarar 1961 daga Jamaica domin yin karatun jami'a. Kamala Harris ta yi karatun lauya yayin da ta yi aiki har zuwa matakin babbar lauya a California kafin a zaɓe ta a matsayin sanata daga mazaɓar California a tsakiyar shekarar 2017 zuwa 2021. Ta zama mace baƙar fata ta farko mai alaƙa da yankin Asiya da kuma Afirka da ta zama sanata a ƙasar. A ranar 11 ga watan Agusta ne na shekarar 2020 Biden ya ɗauki Harris a matsayin wadda za ta masa 'yar takarar mataimakin shugaban Amurka, inda suka kayar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump.
To yanzu kuma sai jam'iyyar adawa a Amurka, inda tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya sake watsi da kalaman da ake yadawa cewa shi ɗin barazana ne ga dimokuraɗiyya. A wajen gangamin yaƙin neman zaɓen da ya halarta karan farko tun bayan tsallake rijiya da bayan harbin da wani ɗan bindiga ya yi masa, Trump ya ce harbin da aka yi masa kaɗai ya tabbatar da kasancewarsa ɗan dimokuraɗiyya. A yanzu dai watakila Donald Trump ya kara da mataimakiyar Joe Biden Kamala Harris a zaɓen da ke cike da ƙalubale da kuma zazzafar adawa. Ministan harkokin cikin gidan Bangladesh Abdulzaman Khan ya zargi 'yan adawar ƙasar da rura wutar tarzoma da ta tashi bayan zanga-zangar da ɗalibai suka fita da nuna rashin jin daɗin su a game da tsarin ɗaukar ayyukan gwamnati da sauran matsaloli. Wannan na zuwa ne bayan da kotun kolin ƙasar ta yi watsi da sabon tsarin ɗaukar ma'aikata da gwamnatin ta zo da shi. Kawo yanzu an yi iyasin akalla mutane 100 sun mutu a sakamakon arangamar da jami'an tsaro suka yi da matasan. Don farko gwamnatin ƙasar ce ta fitar da wani sabon jadawalin tsarin ɗaukar aiki da ya tanadi sama da kaso 80 ga waɗanda suka hidimta wa gwamnati ba waɗanda suka cancanta ba. Madalla, ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta Labour ta ce kowane ɗan ƙasa yana da damar fitowa ya yi ƙorafi kan duk wani abu da ke ci masa tuwo a ƙwarya. Jam'iyyar tana mayar da martani ne a game da zargin da kakakin shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya yi cewa wato ya jagoranta Peter Obi da wasu jigajigan jam'iyyar ne ke shirya zanga-zangar da aka yi wa lakabi da End Bad Governance. Tana mai ƙaryata kakakin na Tinubu.
Kan haka ne muka tuntuɓi kakakin jam'iyyar ta Labour domin samun ƙarin haske.
Idan rayuwa ta yi tsamari a cikin ƙauye, za ka ga matasa sun tashi sun yi zanga-zanga su tafi fadan hakimi ko kuma shugaban ƙauyen don su faɗa mai ɓacin ransu ga abubuwan da yake faruwa. Saboda haka, 'yanci ne a kundin mulkin tsarin Najeriya wa duk wani ɗan Najeriya idan bai da yadda da yanayin inda ake mulkinsa ya fita ya faɗa wa shugabanni ga yanayin inda yake ciki don a yi gyara. Misali, Shehu Sani ya faɗa cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana cikin wayanda suke ba wa matasa kuɗi don a yi arrangin ɗin su je su zanga-zanga saboda rayuwar mulkin inda ake yi na kama karya a lokacin nan. Shi ma idan an yi mai irin abubuwan da ya yi a lokacin, bai dace a ce yanzu nan ya zama cewa shi ne yake ƙoƙarin ya dakushe matasa don su fito su faɗi ra'ayinsu akan yanayin da ake ciki yanzu.
Kakakin jam'iyyar Labour Party mai adawa a Najeriya. Gamayyar ƙungiyoyin cigaban arewacin Najeriya ta gargaɗi shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a game da halin matsin tattalin arziki da ƙasar ke ciki, tana mai cewa matuƙar ba a ɗauki mataki cikin gaggawa ba, akwai yiwuwar ƙasar ta ruguje. Ta cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun sakataren tsare-tsare na ƙungiyar Jamilu Aliyu Charanchi, ta ce akwai fargaba idan aka kalli halin da talakan Najeriya ke ciki da kuma yadda ya fara fusata. Wannan dai ba shine karan farko da kungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun mutane ke kira ga gwamnati da ta ɗauki matakin sauƙaƙa rayuwa cikin gaggawa ba. To sai dai da alama kiran har yanzu bai kai ga gwamnatin ba. To anan kuma murna ta koma ciki ga ɗimbin makiyayan jamhuriyar Nijar da ke wato farin cikin saukar damuna bayan dogon rani mai wahala da dabbobinsu suka fuskanta. Wani ruwa da aka yi kamar da bakin ƙwarya ya rusa wato ya ritsa da dabbobi da dama a filin kiwo na karkarar Taskar, inda dubbannai daga cikinsu suka mutu. Ga Umar Sani ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Makiyayan sun tafi kwaɗayin samun isacciyar ciyawa, iftila'in ya faɗa musu, inda dubban dabbobi manya da ƙanana suka mutu, kamar da jami'in kula da kiwo na yankin Taskar Isaka Muhammad ya shaida.
Duka dabbobi da basu da ƙarfi wannan duka mutuwa suka yi. Dabbobi ƙanana da muka kiyasta wajen kamar 2,000 ne da an kasu suka mutu. Kamar yan dabbobi kamar su shanu, su raƙuma, su jakai, su dawaki, kamar su kuma kamar 100 ne aka
Lokacin wuraren da aka fara samun ruwa nan ne ciyawa ke farawa, don haka makiyaya ke kaɗa dabbobinsu don su kama jikinsu bayan wahalar rani. To kowane hali makiyayan da suka yi asarar dabbobin ke ji? Ali Ingaina ya bayyana damuwarsu.
Ai wala hauli wala quwwata ne ake shiga. Dabbobi shine komin mu, shine cinmu da samu, shine suturan mu da komi. In makiyayi babu dabba, ina zai shiga?
Mutuwar dubunnan dabbobin a filin Allah babbar asara ce ga makiyaya, sannan kuma ga muhallan da suka mutu a ciki, saboda wurin na iya kumsar wasu ƙwayoyin cuta, a cewar Abdu Idrisa Isaka, jami'in gandun daji a yankin Tasker.
Tana yawanci duka akwai wanda ba su da lahiya da ruwa ta zo ta bige su kuma sai ta ida da su. To in akwai irin wannan, to cutar nan tana iya shiga cikin kasa, inda kasa yake ko ciyawa ke tashi, ciyawan nan sai ke cuta, in ciyawan ta tashi dabbobi sun kaci na iya ɗauka cutar nan.
A yanzu dai abin da aka zura ido a gani shine irin salon tallafin da za a ba wa makiyayan da suka dogara da Allah da kuma dabbobinsu wajen riƙe kansu da kansu. Umar Sani, Lagos, RFI.
To yanzu kuma sai Uganda ishu, inda shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya ce lalle masu zanga-zangar adawa da rashawa a ƙasar waɗanda suka zaƙe sai sun ci gaba da zanga-zangar suna wasa da wuta. Museveni, wanda ya fara jagorantar ƙasar tun daga 1986, ya zargi wasu mutane da baiwa wato da bai bayyana sunayensu ba da shirin kawo rudani. Ga kaɗan daga abin da yake faɗi.
Don't be tempted to bring chaos, step on people's products on the road.
Kada ku yarda zuciyarku ta raya muku ku janyo hatsaniya ko kuma ku tattake wa mutane kayayyakinsu bisa hanya.
What right do you have to seek to generate chaotic behavior?
Wace dama kuke da ita ta kawo rudani?
We are busy producing wealth.
Muna ta fama muna aiki tukuru wajen samar da ruwan sha.
You are getting cheap.
Kuna samun abinci da arha.
Kalaman wato shugaban Uganda kenan Yoweri Museveni. To a ƙarshen makon da ya gabata ne Harvest Plus da ke samar da ingantaccen irin shuka ya gudanar da wani taro tare da kwamishinonin noma na wasu jihohin Najeriya, tare da masu ruwa da tsaki kan harkar samar da abinci domin gabatar musu da sabbin irin da aka inganta su da wasu sinadarai masu gina jiki. Kuma bayan kammala taron a birnin Legas, shugaban Harvest Plus a Najeriya, Dr. Yusuf Dola Fuad, ya ziyarci ofishinmu inda ya tattauna da Bashir Ibrahim Idris akan taron, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Darakta Harvest Plus da ke Najeriya, Dr. Yusuf Dola Fuad, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu za mu tattauna da kai. Me ya kawo ka Lagos?
Akwai wato taro ne da muka yi da muke cewar wato steering committee na biofortification, wato kwamiti ne da muka kafa na manyan ma'aikatan gwamnati daga jihohi daban-daban adda a federal level. Muka haɗu nan Lagos saboda mu ga yadda za mu yi promoting wannan irarukan nan, kuma ya zamanto cewa gwamnati tana da shi a cikin policy ɗinta. In gwamnatin suka saka a policy, ya zamanto cewa a kowane shekara sukan sa wannan a cikin budget ɗinsu.
Kaman wani irin iri ne?
Wannan iraruka masu sinadarai, irin sinadarai da jikin mutum yake buƙata don kare lafiyarsa. Wato sinadarai da ake ce musu akwai vitamin A, akwai iron, sannan akwai sinadarin zinc.
Me bambanta wannan iri da wanda aka saba gani?
Eh, wato duk dai zan ce kusan ɗaya ne, amma da yake wannan an yi kokarta ya zamanto yana da yawan sinadaran. Ai dama irarruka da muke da su ma suna da wannan sinadaran, amma sai dai ba su kai yawan yadda zai gina maka jiki ba ne. So kuma akwai bincike ma ya nuna cewa wato saboda yawan zafi da ake da shi yanzu saboda canjin yanayi ya sa wato sinadarai da muke da shi cikin abincinmu ya ragu. Yanzu aka ce in za ka iya samu kamar a ce wake da aka noma kamar shekara 20 da suka wuce da wake wanda ake nomawa yau, ka gwada sinadaran, za ka ga wanda aka noma shekara 20 da suka wuce ya fi yawa saboda canjin yanayi. Saboda aka in muka ce za mu ƙyale, za mu dinga cin abinci, kuma a ƙarshe sai ka ga cewa abincin baya gina mana jiki. So yana cikin dalilan da ya sa aka yi renon wannan irarraka ya zamanto cewa suna da karin wannan sinadaran. Kuma wato abin da ake cewa cross conventional breeding, Aure ne aka yi selected daga namu abin da ake cewa local variety, aka yi crossing ɗinsu, a ƙarshe aka saba product da yake da wannan yawan sinadarai.
Aure. Kamar jihohi nawa kuke aiki da su a arewacin Najeriya?
Eh, a da muka yi aiki ko ina ne a Najeriya. Lokacin muna da tallafi daga Bill and Melinda Gates Foundation, muna da tallafi kuma daga USAID. Amma to da wannan tallafi ya yanke, sai yanzu muka kowa ga gwamnatin Ingila. To da yake kuma gwamnatin Ingila su ma suna da wato jihohi a arewacin Najeriya inda suke kai tallafin su, shine suka ce wato Kano kenan, Kaduna da Jigawa da Gombe da Adamawa da Bauchi da Plateau. So nan ne suke sa a kai tallafin su. So yanzu nan ne muka samu tallafi, kuma ba mu iya barin wannan jihohi inda suka ambata ba. So nan ne kawai abin dalilin abin da ya sa muke wannan wurin kenan.
A ƙarshe, me zaka ce wa masu sauraron mu dangane da wannan?
Eh, a wannan irin suna nan, in aka neme su za a same su. Kuma inda mutum yake kamar a ce yakan samu kamar buhu 10, to wannan irin in ya shuka su yakan iya samu kamar a ce buhu 20 zuwa buhu 25. Kaga.